Bai dace ba ga mutumin da yake kan tafarkin shari'a yayin da wani ya kiran shi zuwa ga bata sai ya bi shi. Shi ko tafarkin shari'a shine tafarkin Allah, tafarkin manzon Allah. Yayin da mutum ya tsora ka kan wani tsari na ibada, ya baka hujja cikin Alqur'ani, ya kawo maka dalili cikin sahihin hadisi, ya kafa maka hujja da fassarar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, to kaga wannan yana ƙoƙarin dora ka ne akan doran shari'ar musulunci, akan abin da yake na daidai. Amma ba yayin da wani ya zo ya kira ka zuwa wani abu daban, sai yake kafa maka hujja ba da Alqur'ani ba, ya kafa maka hujja da mafarki, an yi mafarki da shehi wane, wali wane yayi kaza, ya kafa maka hujja da hadisai da'ifai waɗanda ba su tabbata ba, hadisai mawdu'ai irin na ƙarya wanda aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ɗauki abin da ake kira almutashabihat, wato ayoyi masu kama da juna ko masu rikitar da mai ƙaramin ilimi cikin Alkur'ani, ya kafa maka hujja da su don cimma mummunar manufarsa ta bid'a, kuma sai ka ansa masa, to ka san baka kyauta ba. Masu kira iri biyu ne, ko wanda zai kiraye ka zuwa tafarki madaidaici, ko wanda zai kiraye ka zuwa tafarki na shari'a. Kullum mai kiran ka zuwa tafarki madaidaici, makamashinsa na kira shine Alqur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'anin nan da hadisan a fassara su a fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Kowace aya da ya bata ma'ana zai iya samun wani sahabi da ya riga shi isar da wannan ma'anar, ko wani taro na tabi'ai, ko wani taro na tabi'ut tabi'ina. Kyakkyawar ma'ana. Yayin da sahabbai suka yi saɓani, to sai a duba wa yafi ƙarfin dalili. Idan ko sun yi ijma'i, to ya zama wajibi kar mutum ya farar da wani sabon zance ɗoriya akan nasu, sai dai ya bi abin da suka faɗa. Wannan shine tafarkin shari'a. Amma yayin da mutum ya zo yana baka labari, yana baka tatsuniya, yana baka labarin mafarki, to ka ko shakka babu wannan ba so yake tsora ka kan tafarkin shari'a ba.